Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Lale marhaban da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta AA Funtuwa TV. Kamar yadda ake gani, wato bidiyo ne na gaggawa wanda daidai lokacin da nake ma kan hali na tafiya, kamar yadda ake gani, ba a inda muka saba yin bidiyo ba ko cikin gari, ina kan hali na tafiya ne, amma ya zama wajibi mai wannan bidiyon, musamman ma ganin cewa ya dace mu ji wato mafita ko kuma menene gaskiyar batun jita-jitan da ake ta yi, musamman akan abin da ya shafi jin ciwo na Zazu daga ɓangaren kudu, wanda ya haifar da cece kuce da dama, har aka ga wasu 'yan dambe suna fitowa suna yin abin da ba saba yi ba, wato mai da martani ga waɗanda ake ganin cewa suna sama da su. Wannan lallai abu ne wanda ya ji hankali sosai, kuma na san masu kallo da dama za su so su ji me za mu ce ko kuma me ya kamata me gaskiyar batu. Hakika na jin wannan batu ya sanya, kamar da gaya muku, a cikin hali na tafiya na tsaya ma a duk inda nake in yi wannan rahoto domin sanar da duniya halin da ake ciki. Wato tun a jiya na yi ƙoƙarin jin ta bakin wato kakakin ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, wadda aka ce a yanda rahoto ya zo shine cewa Zazu ya ji ciwo a gidan Ali Zuma, yanda mai gidan bai ce ba zai ɗauki ɗawainiyar wato jiyan shi ba, kamar yanda a rahoton ya fito kenan, wai yanda rahoton ya fito. Kun san ka'idar aikin shine cewa ka tuntuɓi masana ko in ce waɗanda suke da masu ruwa da tsaki a cikin al'amarin. Na fara tuntuɓar wato Alhaji Aminu Mai Unguwa, wanda aka ce har su an kai wannan kuka, suka ce ba su da abin da za su iya yi, wanda rahotanni suka ce Sarki Dan Isa shine wanda ya ɗauki nauyin ɗawainiyar wato wannan mara lafiya naira 400,000 a Zazu. Dalilin haka yasa na garzaya wato shafukan sada zumunta in ji ra'ayoyin al'umma, sai kuma na so in ji menene gaskiyar batu. Na tuntuɓa Aminu Mai Unguwa, wanda kawo lokacin da ke haɗa wannan rahoton har yanzu ban ji ta bakin shi ba, amma na tuntuɓa Sarki Dan Isa wanda ya bayyana mana a dalili ko ce a bayani kamar haka, inda yake cewa eh lallai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. An ce waƙa da bakin mai tafi daɗi. Masu kallon mu, kamar na ga muku a gurguje, kuma bidiyo ne wanda na takaita shi domin ina kan hanya, ga abin da Sarki Dan Isa yake cewa dangane da wannan badakala da kuma abin da ya sani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, suna na Sarki Dan Isa Mai Allah daga nan Lagos. Malam Abubakar Adam Mutuwa, barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka tambaye ni, ni ma na samu wannan labarin ina a Lagos. Aka kira ni cewa ga ɗan dambenmu na ɓangaren kudu ya samu rauni, kusan ya kwana yana so ya wuni ba a samu an kai shi asibiti ba har tsawon wannan lokaci. Kuma an yi magana da shi mai gidan dambe, wato Ali Zuma, wanda abun ya faru a gidan shi, cewa ga ɗan dambenka ga abin da ya same shi. An ce za a masa aiki a 400,000, a ƙarshe dai sai da 300,000, amma shi ya ce baya da kuɗi. Na ce to na mahukunta na Abuja, wanda saboda akwai wanda suka iya yanke hukunci a Abuja, su ma ya kamata a tuntuɓe su. Aka ce a sun ce su ba ruwansu da shi, ba za su iya masa komi ba. Sun mai kirari cewa da su ba shi wani abu gara a ce sun talauce. Na ce to babu damuwa, duk da ya kasance ranar Lahadi, na ce to bara in tura musu 200,000 a fara yin aiki, in an gama aiki zan cika 100,000. Kuma abin da ya faru kenan, aka yi aiki lafiya, aka gama lafiya, na biya kuɗi naira 300,000. Kamar yadda kowa ya sani, na sha faɗa mutane gaskiya cewa wa'innan mutanen su ba dan Allah suke yi ba, ba wai suna yi don su taimaka ma yaran nan ba ne, suna yi ne don su cutar da su kuma su yi amfani da su. Yanzu na ji labari an ce su yi dokoki, duk dokokin da aka yi gaba ɗaya wanne ne aka ce ga ina za su taimaka ɗan dambe? Na suka ce ɗan dambe mai da lafiya za su taimaka masa? Na suka ce doka ne in ɗan dambe ya samu a matsala da wani za su shiga su sulhu? Babu. Saboda haka wa'innan mutane tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah na ganin kowa, duk wanda ya cuci wani Allah yana ganin shi, kuma duk abin da kai ma ɗan wani ko ka kwanta kabari sai ya ma 'ya'yanka. Saboda haka Abubakar Adam to wannan magana haka take, wallahi na biya kuɗi 300,000. Sannan haka zalika na yi magana da shi Ali Zuma, ya tabbatar min da kunne na ya faɗa min shi ma baya da kuɗi, amma ni ina zargi kila su suka hana shi kada ya ba da kuɗi ya rabu da shi. So in ya ba da kuɗi kila fa ban da tabbas fa, zargi nake yi, kila su kwashe 'yan wasan sa daga gidansa. Allah dai shine masanin gaskiya, amma dai ni ban tabbatar da haka ba. Amma dai abin da na sani ya tabbata a gare ni, ba wanda ya ba da ko da 1,000. Ni ne na biya wannan kuɗin 300,000, ni na biya wannan kuɗin 300,000.
Daga ajihuna, ba daga ajihun kowa ba. Allah kuma ya bashi lafiya. Allah kuma ya bashi lafiya, muna masa fatan samun sauƙi.
Sarki Ɗan Isa kenan, wanda shi ma bakudi ne, kuma kada a manta cewa shine wanda ya ɗauki ɗawainiyar wato magani wato na Zazu daga ɓangaren kudu. Kamar na gaya muku a farkon shirin, na tuntuɓi jin ta bakin Aminu Mai Unguwa ta wayar tarho domin ina kan halin tafiya da zan yi kafa da kafa har in je in same shi, amma abin ya ci tara, har yanzu ban same shi ba, kuma na ga lokaci na tafiya, don haka kuka ji wannan rahoton. Idan dai ba a manta, masu kallo, ana takaddama ta kai ruwa rana tsakanin Sarki Ɗan Isa da kuma ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya inda ake ta kai ruwa rana. A menene ra'ayinku dangane da wannan wato batu? Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku bayani dangane da gaske wannan batu a yayin da Aminu Mai Unguwa wato kila ya maida kira ko kuma ya dawo da kira ko kuma ma ya ansa tambayoyin da na aiki masa da shi. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Muna fata cewa masu har ruwa da tsaki harkar dambe za su tashi tsaye domin ganin cewa an yi abin da ya dace, sannan kuma an kwato kowane ɗan dambe haƙƙin shi. Kamar ɓangaren mu, muna yin abin da ya dace ne a matsayin mu na wanda da lafiya inda muna wato tare da su, mu ga mu tattauna da su, mu ji ka buge wa za ka buge. Kaga bai kamata ba a ce suna cikin wannan yanayi kuma an ji bakin yan jaridu wanda suke harka da su sun yi shiru. Ka manta da subscribe tashar AA Funtuwa TV, zan ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a harkar dambe, kama daga faɗan na damben da ake fafatawa da kuma su kansu jaruman damben, burukan su da kuma irin ma matsalolin su. Bisalam.